Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna So Ne Sanadi, kashi na 20. Magani da ta rubuta ya miƙa wa Abdullah, ya ce ya je ya siyo. Ishaq ne ya amsa haɗe da ficewa. Abdullah ne ya dubi Dakta ya ce, me ke damun shi? Sai da ya gyara zaman sa ya ce, ito damuwa ce ke mishi yawa, baya samun wadataccen bacci, ga rashin cin abinci. Uwa uba zababan tunanin da ya mishi yawa, jinin sa ya ɗan hau sai dai ba sosai ba. Da zarar ya farfaɗo ku ba shi abinci sannan ya sha magani. Insha Allah jininsa zai zama normal. Ku ba shi shawara ya rage tunani domin yana haifar da illa babba ga lafiyar ɗan adam. A biya zuciya Abdullahi ya ce, shikenan Dakta, na gode. Insha Allah zan yi ƙoƙari na. Daga hakan bata sake faruwa ba. Dasa ne ta tarko matsan shi ya ƙara gaba ya ba Abdallah tallafa da kuma yana tunani. Ɓangaren Anal kuwa kwanci take a ɗakin amma dafa da saman kanta. Kanta ne yake ciwo kamar zai rabe gida biyu. Miƙewa ta yi da gudu ta fice daga tsakiyar gidan ta lokaci ta dinga kwarara amai. Amma da ke zaune tana yanka alayyahu ta jefar da wukar ta nufi wajenta. Tsake ta sai tana girgiza ta da ƙarfi. Dama ba ki da lafiya shine ke kasa buɗe baki ki gaya? Wace irin yarinya ce mai shegen zurfin ciki. Langabewa ta a jikin amma numfashinta yana shirin ɗaukewa. Kafin ta ƙara cewa wani abu numfashinta ya ɗauke amma sai ta ƙara ruɗewa. Ba shi ta shimfiɗe ta a ƙasa. Ta nufi bakin gate wajen Abba. Ko hijabi babu a jikinta. Da sassarfa ta ƙarasa wajensa. Shi ma jikinsa na rawa miƙe da gudu ya nufi cikin gidan domin sanar da shi halin da Anal take ciki. Yana zuwa ga halin da take ciki ya ɗebo ruwa a randa amma mai sanyi. Ya kwarara mata sai dai kash ko ɗan yatsanta bai motsa ba. Ƙara firgicewa ya muryar na rawa ya duba amma ya ce, ki kula da ita, zan je bakin titi da nemo taxi ko a daidaita sai mu kai ta asibiti. Yana zuwa gate ta karo da Abdullahi ya buɗe wa kansa gate ya shigo da mota a ruɗe. Abu ce, ya haƙuri Abdullahi, ina ciki, Anal ce ba lafiya sosai har ta suma. A rikita Abdullahi ya fito daga mota yana faɗin, subhanallah, mu je ka ɗauko ta sai mu tafi asibiti. Abba ne ya juya, Abdullahi yana biye da shi. Suna zuwa Abdullahi ya sunkuce ta amma ta zura hijabi ta bi bayan su. Kai tsaye asibitin da ta yi ya nufa da ita. Da yake asibitin na kuɗi ne, nan take aka karɓe ta ba tare da ɓata lokaci ba. Abdallah zaune cikin motar shi na asibitin ya zura kafarsa waje. Gangar jikinsa ce kaɗai a cikin mota ya zurfi a tunanin bayanin da ta yi zube masa akan ciwon Anal. Sak iri ɗaya da na Ansar. Kenan hakan na nufin ita ma Anal tana son Ansar. Yau kwanaki 3 da Ansar ya farfaɗo daga ciwon santa. Sai gashi ita ma ta kwanta ciwo babu bambanci da wanda ya yi. Rashin sanin mafita ya sa Abdullahi ya ja motar shi ya nufi gidan gona inda Ansar ya tare yana jinya. A bedroom ya tarar da shi kwanciya ya nemi gefen ƙafafuwansa ya zauna. Shiru ne ya biyo baya. Abdullahi yana dafe da kanshi ba tare da ya duba Ansar ba ya ce, Anal ba ta da lafiya, tana asibiti. Ina zargi kai ne sanadin ciwon nata. Jikin Ansar yana rawa kamar mazari ya tashi zaune. Me Anal ba lafiya? Na shiga uku, me ke damunta? Ta bai baki Abdullahi ya ce, baka shiga uku ba. Da saura har sai 'yar mutane ta rasa ranta a dalilin son kanka. Kuma ka daina yi irin wannan zafin ran. Ansar ne ya katse shi ya ce, me ke damunta? O ni ma ban san abin da yake damunta ba, amma za ka iya zuwa da kanka in ta farko ka tambaye ta. Domin waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. Ta fi daɗin sauraro. Daga haka ya miƙe ya fita ya ba Ansar da kallon shi. Da ƙyar yunkura ya tashi ya shiga ban ɗaki. Ya wanka ko zai ji ƙarfin jikin shi. Sai da ya fito ya shirya sai kamshi yake yi. Kallon ya Abdullahi ya masa ya ɗauke kai bai damu da kallo ba da Abdullahi ya masa. Ya ce, wani asibitin take? Wani mugun kallo Abdullahi ya masa idanuwansa cike da kishi kamar zai sanar da shi. Can ya buɗe baki kamar mai ciwon haƙora ya ce, asibitin da ta yi ɗaki na 9.
Yana gama magana mai da hankalin shi ga TV. Shi kuwa juyawa yi cikin tafiyarsa ta ƙasaita ya fita. Jimana Abdullah ya dakatar da shi. Sai ga tsaya ba tare da ya juyo ba. Ya ce ina jin ka. Kamar yadda shi ma Abdullah ganin sa na kan TV ya ce ina son ka sani aikin magaji baya hana na magajiya. Duk shure-shure baya hana mutuwa. Ka gama iya takunka ka sani samun ana a ruwanka abu ne mai matuƙar wahalar gaske. Kar ka yaudari 'yar mutane da daɗin kalaman bakinka. Abdallah kenan haka fara tsorata ne? Ba tsorata ne ba Ansar, tausayinka nake bi domin ina tabbacin ba su ma ba. Ko mutuwa za ka yi daji ba zai baka ka auri Anal ba. Wannan ba matsalar ka ba ce. Shan koko ɗaukar rai ni na ji na gani ina son Anal. Tsanar talaka wannan ra'ayin daji ne ba nawa ba. Na haka ka daina dogara da ra'ayinsa kana tsorata ni. Yana ƙarasa magana ya fice. Zuciya Abdallah na buga ya jefar da remote ɗin hannun shi ya dafe kai. Ya fara surutu shi kaɗai kamar zararre. Domin har ga Allah yana son Anal. A fili ya fara furta wallahi ba zan yi sadaukar da soyayyar da nake miki ga Ansar ba sai dai a mutu. Har liman kowa ya yi wa kansa sallah. Ansar bai sha wahala ba ya gano ɗakin da Anar take da sallama ya murda handil ɗin ɗakin. Amma da ke tsaye akan Anar wacce tun lokacin da ta farfaɗo take rera kuka. Tambayar duniya amma ta yi mata akan me ke mata ciwo ta ki magana. Sai faman kuka take. Shigowa Ansar ya sa ta sauri ta juya baya tana kallon bangon ɗakin. Ansar ne ya gaida amma ya ƙara tambayar jikin Anar. Ta amsa da cewa ga ta nan dai sai abin da ya ƙaru. Tun lokacin da ta farfado take kuka na rasa gane kanta. Ka taimaka Muhammadu ka tambaye ta wataƙila kai ta faɗa maka damuwarta. Saboda daga ni har Abba ta ɗauke mu a banza. Ba irin tambayar da bi mata ba amma yarinyar nan taurin kai ta kunnen washe da shi. Sai fushi ya yi tafiyarsa. To ni ma na kusa yin zuciya na barta. Zuciya na ce ta ci gaba da buga da ƙarfi tana son ta juya. Ta ba amma haƙuri amma ba ta so ta yi tozali da fuskar da ke wahalar da ruhi da gangar jikinta. Muryarsa kaɗai da ta ji a yanzu masifaffen son shi ne ya ƙara kanene mata zuciya. Musamman da ƙwayar idonta ta sauka akan kyakkyawar fuskar shi. Ai ta san yau ba makawa ba za ta iya bacci ba. Ai kuwa kamar daga sama ta ji yana cewa ki yi haƙuri amma mu lallaɓa ta wataƙila zafin ciwo ne. Amma ce ta kada kai cike da ɓacin rai ta ce wani irin lallaɓa ne ban mata ba Muhammadu. Ita dai haka Allah ya ta da zurfin ciki. Ba kasafe nake gane damuwarta ba. In za ka iya ka tambaye ta ko Allah zai sa a dace kai ce maka bayani. Shi kenan amma zan yi iya yin nawa iya ƙoƙarin insha Allah. Ko bata gaya min damuwarta ba ta daina wannan kukan kada ya janyo mata wani ciwo na daban. Amma ce ke masa godiya ta fice daga ɗakin. Na da hannayen shi ya ƙirji ya zuba bayan ta idanu har zuwa lokacin tana shekar kuka. Har cikin ran shi yake jin kukan nata. Ji yake kamar shi ma ya taya ta. Tsawon lokaci ya ɗauka yana kallon ta daga bisani ya ja kujera ya zauna daidai saitin kanta. Ya gyaran murya kamar mai shirin kiran sallah. Kiran sunan ta yi. Can ƙasan makoshi amma sai banza da shi sai ma sautin kukanta da ta ƙara. Please Roki, kukan nan ya isa. Komai ya zafi maganin sa Allah wannan kukan da kike ba shi ba ne zai warware miki damuwarki. Wacce kike ciki ki yi haƙuri ki daina. Ki juyo ki fuskance ni ki faɗa min damuwarki. Wataƙila ina da taimakon da zan miki. Ana ji take kamar ta juyo ta gaggaya mishi magana. Sai dai kashi ba za ta iya ba son shi ya riga ya zama mata illa. Cikin tsawa ya fara magana wai ke Loki wata irin yarinya ce mai taurin kai da tafiya. Idan ba ki daina kukan nan ba kika juyo. Idan ba ki daina kukan nan kin juyo ba wallahi zan juyo da ke da kaina. Na san abin da kika fi tsana kenan a taɓa ki. Yana rufe baki tana juyowa. Idanuwanta sun yi lulu, fuskar nan nata ta yi jajir, abinka da farar fata. Suna haɗa ido kuwa ta kau da fuska. Ci gaba ya gargashin ta cikin kalamai masu daɗi har yi nasarar shawo kanta ta daina kukan. Fita ya ba jima ya da ɗauke da filas ɗin ruwan zafi da leda ya ajiye. Da kanshi ya haɗa ti mai kauri ya bata ta sha. Sai wani yatsa ne fuska take.
Tun daga rana a asibiti yake ne in Abdallah ya zo sun dinga rarar juna kenan, kowannen su yana jin haushin ɗan uwan shi. Satin Anal ɗaya ta wata ke aka sallame ta. Sati 2 da sallamar ta suka fara jarabawa. Rashin kwanciyar hankali ya sa ba ta wani rubuta abin arziki a jarabawar tata. Sai dai kawai fatan Allah ya sa a dace. Bayan wata 3, Ansar ne zaune a mota yana jiran Anal inda suka saba haɗuwa. A hankali take tafiya tana sanye da atamfa bakin riga da suke tare da hijab wanda bai wuce gwiwarta ba. Sai da ta tsaya a waiga ko ina ba ta ga idon sanni ba, ta yi ta faɗa mota. Don abin da take, Ansar yana kallon ta, ya girgiza tare da sakin murmushi. Ya ja mota ba tare da ya kalle ta ba. Ya kira sunanta. Kin yi bala'in bani mamaki. Na je na yi sakin da result ɗin naki a intanet, gaba ki ɗaya ba wani abin kirki da kika yi. Ana ce ta taɓe baki ta kauda fuska tana gunguni. Ansar ne ya ci gaba da yin faɗa, ya ci gaba da yi mata faɗa yanda ya ta kowa jikinta. Loki fa magana nake miki amma kin wani kauda fuska. To me kake so na ce ma? A haka ma za ki faɗa, wato ke abin ko a jikinki ko? To ni me zai sa ya dame ni? An yi tun kafin ya fito na san abin da ake cikinsa, so ka daina tada jijiyoyin wuyanka. Ga lalaye da baki yana kallon ta. Kanki ɗaya ko Loki? Kin manta rashin kyan result ɗinki zai hana ki zuwa university? Ƙara taɓe baki dai ta ce wannan ra'ayinka ne, ni yanzu na dawo daga rakiyar wannan ra'ayin. Cikin wani irin yanayi ya watsa mata manyan idanuwan ki kasa jure kallon shi da ta ɗauke fuska. Me kike nufi Loki? Ba na nufin komai, kawai ba da ra'ayin karatu wanda ne ma Allah ya amfana. Idan ba ki karatun ba aure za ki yi ko me? In shi zan yi, dama shi ne ra'ayin abbana ba karatu ba. Jikin shi ne ya ɗauki rawa. Ba za ki aura to Loki? Ya Abdallah, ta faɗa kai tsaye. Saura kirja saki siyarin ya saki siyarin mota ya gangara gefen titi ya fakin. Gumi ne ya karyo masa tun daga tsakiyar kai. Tun daga tsakiyar kai har zuwa kunnen shi. Ana ce ta kura mishi ido tana karanta yanayinsa, wani daɗi ya ziyarce ta. Ashe da gaske ne ya Ansar yana son ta. Ta faɗa a zuciyarta. Kifa kan shi ya siyarin idanuwan shi suka yi jajir, wani masifaffen kishi ya turnike shi. Tsawon lokaci ya ɗauka kafin ya ɗago kamar mai shirin yin kuka. Ya fara magana. Loki karki min haka. Mene maka? Ta katse masa hanzari. Da kika ce za ki auri Abdallah. A wuya Abdallah yana da wata illa ne? Ta faɗa a yatsi ne. A ni ban ce yana da wata illa ba, kawai baki dace da shi ba ne. Ni na fi dacewa da ke ba shi ba. Gabanta ne ya faɗi, ta ruɗe ta rasa inda za ta jefa kanta. Ashe wannan ranar za ta zo da Ansar zai furta da bakin shi yana son ta. Wayyo Allah daɗi. Kamar ya kashe ta. Can kuma ko mai ta tana sai kawai ta ɓata fuska haɗe da murtuke ta. Ya Ansar kenan, wannan shi ake kira gaba kura baya siyaki. Ka san kana so na, me ya hana ka duk tsawon lokacin da muka ɗauka tare? Me yasa baka taɓa faɗa min ba? Ƙara kwantar da kai kamar yaron goye. Lokacin faɗa miki ne bai ba, yanzu kuma da lokacin ya ba gashi na faɗa miki ba Loki. Ina son ki, ina miki san da bana yi wa kaina, a shirye nake da na fuskanci kowane ƙalubale a kanki. Ki ji tausayi na Anal, kar ki juyan baya. Shiru ta yi, daɗi na da kurkusar zuciyarta, ta kasa furta komai. Dan Allah Loki ki yi magana, shirinki zai iya jefa ni cikin halaka. Cikin shan ƙamshi ta fara magana, ita ala dole ya aji take ja. Ni me kake so na ce da kai? Ki ce kina so na. Ya haɗiye yawo mai ɗaci, dan Allah ba dan ni ba, ki ce kina so na Loki. Ya Ansar kenan, in na ce ina son ka ya zan yi da ya Abdullah? Tsaki ya ja, please Loki, in muna magana tsakanin ki daina sako min zancen Abdullah. Saboda zuciyata ta bani ba kya son shi, ni kike so kawai, kina son ki walar da zuciyata. Ki sani muddin baki karɓi ta yin soyayya ta ba, zuciyata tana dab da bugawa. Kuma in ta buga kin dai sani mutuwa zan yi. Idan hakan ta kasance ki sani son ki ne sanadi. Abun ka da ƙuruciya Anil ta tsorata matuƙa da furucin da ya. Idanuwanta ne suka furfuto, murya tana ta ce ni ma ina son ka ya Ansar, sai dai me ya katse ta da sauri.
Ta sunkuyar da kai ƙasa tana wasa da yatsunta. Ta ce sai dai ina jin tsoron abin da zai biyo baya. Da ma a ce babu baiko tsakaninka da Zura da abin wataƙila ya zo da sauƙi. Murmushi ya gyara zaman shi ya fuskanci da kyau. Abin zai iya zuwa da sauƙi amma sai da amincewarki. Amincewa ta kuma? Ta faɗa cike da mamaki. Ƙwarai kuwa Loki, ina so ki ɗaukar min alƙawarin duk abin da zai biyo baya daga wajen iyayena ko naki ba za ki biyan baya ba. Ki yi min alƙawari Loki, komai wuya komai tsanani. Birin kina tare da ni. Hakan zai taimake na rusa mummuna aƙidar mahaifina ta ƙin talaka. Ina so ya gano shi ma talaka mutum ne. Idan kika yi min haka kin ga komai, kin ga mai mini komai. Zan so ki fiye da san da kike zaton wani zai miki, dama ina son naki. Zan shayar da ke soyayya mara gushewa, zan je da ke daɗin da ba kowace ya mace ce za ta ji shi ba. Ana ce ta murmushi cike da jin kunya ta sun koyar da kai ƙasa. Ta ce kar ka dami ya Ansar, yadda soyayyar ka wa zuciya ta mummunan kamu, ba na tsammanin akwai wani ƙalubale da ba zan iya juriya ba. Ina mai tabbatar maka yanzu ba na shakka kowa ya san kai nake so. A shirye nake ko da Zura za ta yanka ni ta kilishi da nama na. Zan buɗe bakina da babban murya na faɗa maka ina son ka. Daɗi ne ya kashe Ansar, ya kalle ta ce kalaman kiloki za su suma da ni. Na ji daɗi kuma na gamsu. Tsawon lokaci suka share suna musaya kalaman masu daɗin gaskiya tsakaninsu. Daga ƙarshe ja mota bai tsaya ko'ina ba sai shagon da ake sayar da sarkoki. Dan ƙareren zoben gwal ya siya mata a matsayin alƙawari ko mabiya ba za ta bar shi ba. Sai dab da magarba mai yadda ita gida. Tun daga ranar suke zuba soyayya kamar za su cinye junansu. Ko da yaushe suna manna a waya. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.